من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da safiya na ranar Lahadi a farfajiyan wannan makaranta na Aljamil Islamiyya School. Kamar yadda muka saba, a duk ƙarshen wata mukan gabatar da lakca wa 'yan uwa mata wanda suke karatu a cikin wannan makaranta. Bayan an ɗauki lokaci ba mu samu damar hakan ba saboda hutu da aka tafi na sallah. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun dawo makaranta lafiya, kuma Allah ya amfanar da mu cikin abubuwan da za mu karanta da kuma wadda muke karantawa. Yau lakcan da muke ɗauke da shi lakca ne mai taken mata ku yi tawakkali da Allah, ku dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan lakca ne da za ta taɓa ɓangaren iyaye mata, abin da ya shafi tsayuwansu akan addini da kuma mai da al'amari zuwa ga Allah. So muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya riko da hannunmu, Allah kada ya bar mu da iyawanmu. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya amfanar da mu cikin abin da za mu ji. Tawakkali kalma ce wacce da yawa daga cikin mutane, cikin maza da mata, da ka ji suna yawan ambatonsa. Cewa mutum ni na yi tawakkali a kan kaza, to amma idan ka dubi al'amuranmu, yadda muke gudanar da rayuwarmu ta yau da gobe, sai ki riski kaman cewa ba mu ma fahimci menene ma'anan tawakkali ba. Tawakkali da Allah yana nufin mai da dukkanin wani al'amari zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar da duk abin da ya kubuce miki, ki saka wa zuciyanki dama tuntuni Allah Maɗaukakin sarki bai sa zai same ki ba. Duk abin da ya kubuce maka a rayuwa, ka saka wa zuciyarka cewa tuntuni Allah Maɗaukakin sarki bai sa wannan abin zai same ka ba. Duk abin da ya same ki, ki sa wa zuciyarki Allah Maɗaukakin sarki dama ya rubuta wannan abin tuntuni zai same ki. Wannan shine abin da ake nufi da suna tawakkali zuwa ga Allah, mai da dogaro zuwa ga Allah, tsayuwa akan al'amura na komi ka maida shi zuwa ga Allah. In ka samu Allah, in ka rasa Allah ne, sannan kuma in kin shiga cikin damuwa babu wanda zai yaye miki sai Allah. To kin ga wannan shine tsantsagwariyan tauhidullahi da mai da al'amari zuwa ga Allah, wanda aiki ne na annabawa. Baiwa ce ba ƙaramin baiwa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya miki baiwan da yau idan kika wani abu ya same ki, lamarin ki wa Allah zaki mayar duka. An gane wannan? So wannan kuma shine abin da muka rasa yau. Matanmu sukan shiga cikin juyayi, su shiga damuwa, a same su da hawan jini, wai saboda an ce za mata kishiya. Ta daga hankali, ta tada waje, ta tada kura. To kin ga bata da tawakkali, ta dogara ga Allah ba, ta maida al'amarinta zuwa ga Allah ba, ta sa Allah Maɗaukakin sarki shine mai bayarwa ba, shine mai hanawa, ta sa Allah Maɗaukakin sarki in ya so shine wanda zai kawo mata zaman lafiya a cikin gidanta ba, ko da kishiyoyi biyu aka ƙara mata a kanta ko kuma uku aka kawo suka cika huɗu. Gane wannan? To mai da al'amarinki zuwa ga Allah shi zai sa duk abin da ya same ki sai ki dogara ga Allah Maɗaukakin sarki.
Tawakkali, malamai sun yi ta'arifi na tawakkali kan abubuwa da yawa. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana wa 'ala Allahi fatawakkalu. Allah ya ce ga Allah ya kamata ku dogara kuma da al'amarin ku gaba ɗaya. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa law annakum tatawakkaluna ala Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku yi tawakkali da Allah haqqa tawakkulihi, mafi kyawun tawakkali na gaskiya, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Allah zai azurta ki kamar yadda yake azurta tsuntsu. Ta gudu khimasan, tsuntsu za ta wayi gari da safe cikinta ba komi, amma wata ruhu bitana, kafin yammaci cikinta ya cika. Me ya jawo haka? Dogaro ga Allah. Amma hakan bai sa ta zauna ba, za ta fita nema, za ta je ta nemo, kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ba ta abin da za ta ci ta ƙoshi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce. Saboda haka ta'arifin da za mu ɗauka da zai fito mana fili akan maganan tawakkali shine Abdullahi ibn Abbas, akwai asar da ya tabbata daga gare shi radiyallahu anhuma, da shi da babansa, yake cewa Abdullahi ibn Abbas ya ce at-tawakkul, ya ce shi tawakkali, shi dogaro ga Allah, huwa siqatu billah, shine samun asalin yarda da gaskatuwa da Allah madaukakin sarki akan shine mai yin komi. Shin kin yarda Allah madaukakin sarki shike yin komi? Kin yarda Allah madaukakin sarki shine wanda yake bayarwa, shi yake hanawa? Kin yarda Allah madaukakin sarki rayuwar da kike ciki yanzu, ko me, ko kina cikin jin daɗi ko kina akasinsa, kin yarda Allah madaukakin sarki jarrabawa ne haka ya shirya miki shi? To sai kin samu yarda da gaskatuwa a cikin zuciyanki akan Allah shine mai yi. Sai ka samu yarda da gaskatuwa a cikin zuciyanka akan Allah madaukakin sarki shike yin komi. Wannan shine tawakkali. Abdullahi ibn Abbas ya ce wa sidqut tawakkul, ya ce gaskatuwan tawakkali da dogaro ga Allah shine an tasika fillahi, ka yarda da duk abin da ya taso, duk abin da ya tinkare ka, Allah madaukakin sarki daga wajensa ne. Wa fi ma indallahi, ka kuma yarda da duk abin da ya zo shi ma daga Allah ne. Wai abin da ake buƙata shine ya kamata ne ki tattara al'amarinki gaba ɗaya, wa anibu ila Allah, ki koma zuwa ga Allah, ki koma zuwa ga Allah. Duk wani abin da ya faru ki maida al'amarinki zuwa ga Allah. Wallahi kin ga wannan abin shi muka rasa a yanzu, shi yasa muke shan wahala. Mun rasa gane duk halin da muka samu kanmu a ciki, a baki muke taɗi akan cewa ai Allah ne, Allah ne mun kaza, Allah ne kaza, kusan a fatan baki yake. Zuciyarmu ta gamsu akan cewa Allah madaukakin sarki shike komi kuma shike yassara komi. Wannan abun kusan kusan mun rasa shi a cikin rayuwarmu. So saboda haka Abdullahi ibn Abbas ya ce fa innahu a'azam wa abqa mimma ladayka duniya. Mafi girman al'amari, mafi girman al'amari mai wanzuwa shine ki maida al'amarinki zuwa ga Allah gaba ɗaya. So saboda haka in kin yarda da wannan, zaki zauna lafiya. Miji ya taso zai yi aure, kin dogara ga Allah, ya je ya aurensa amma ya muku adalci. Kin samu kanki cikin jarrabawa, ki dogara ga Allah. Talauci na rashi ya sami ki, ki dogara ga Allah. Yau mata da in aka yi tambaya sai ta ce wai talauci ne, ba ta da abinci, tana neman abinci. Talauci yana halatta fasikanci? Mata da yawa yau sun samu kansu cikin rudani da rudu saboda sun ɗauka wa kansu cewa mene, Wai ita ta yi aure ne, ta mai da aure kamar hannun jari ne. Saboda haka ta yi aure, ita talauci na damunta, ya kamata ta samu jari, ta yi zama tana juya kuɗi. Saboda haka dole ne sai kin yarda shi zaman aure ba kasuwanci ba ne, zaman aure ba hannun jari ba ne, zaman aure ana yin shi ne domin neman lada a wajen Allah, kuma ibada ne. So fawwada al'amarinki zuwa ga Allah, dogaro ga Allah, tawakkali da duk abin da ya same ki kamar da shi zuwa ga Allah, wannan zai sa ki zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah yayi wani magana akan tawakkali mai kyau. Lamma su'ila ani tawakkul, lokacin da aka tambaye shi akan tawakkali, sai ya ce huwa qat'ul listishrafi bil iyasi min al khalqi. Yace shine yanke dukkanin wani tsammanin neman kusanci da neman wata ɗaukaka ko neman wani abu zuwa ga wani bawa, wannan abun sai ka mai da shi zuwa ga ubangijin bawa. To haka kike? Yau in kin shiga damuwa, ina kike kai kukanki? Wajen Allah kike kaiwa ko wajen bayin Allah? Idan kin dogara ga Allah, matuƙar kin dogara ga Allah madaukakin sarki, to duk al'amuran da suka same ki daki mai da shi zuwa ga Allah. Rashin lafiya ne, kin mayar zuwa ga Allah, Allah shi ke ba da lafiya. Wa idza maritu fa huwa yashfin. Allah shine wanda idan ya jarabci mutum da rashin lafiya, shi yake ba da lafiya wa mutane. Amman yujibul mutarra idza da'ahu yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard. A ilahum ma'a Allah, akwai wani bayan Allah? Babu. Allah madaukakin sarki shine wanda ake mai da al'amari zuwa gare shi, kuma shi yake samar da mafita ma kowa. Yayin da cututtuka suka yi yawa, damuwoyi suka cika zukatan mutane, matsaloli suka yawaita, al'amura da yawa suka rikice, ƙasa take neman rikicewa, dole ne mu dogara ga Allah, dole ne mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah. Yau ki dubi yanayin yadda ƙasan nan take ciki. Idan ba mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah ba, muka san ina yake mana ciwo ba, mata suka gane cewa wa'annan 'yan siyasan masu yawo da taliya da omo, dole sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa mun tsaya mun kawo ƙarshen su ba. To wallahi da sakel muguwar bakar mulkin da ake yi, ita za a sake komawa ciki, ita za a sake komawa ciki. Saboda da yawa daga cikin ƙuri'un da ake bayarwa, mata sun fi ba da ƙuri'an. To idan ku ba ku fahimci lalle ƙasar akwai buƙatan a sauya ta ba, yayin da aka zo aka baki taliya ɗaya kika bashi ƙuri'ar, to kina so rayuwar mu ya sake koma gidan jiya kenan ko? Yayin da aka baki omon 500 kika ba da ƙuri'ar ki, to kin ga kin sai da yancin ki, baki ma san me kike yi ba. Wannan shine. So saboda haka lallai ya kamata mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah, mu dogara ga Allah, kuma mu yi yunkurin kawo sauyi, musamman a wannan ƙasa tamu. Ƙasar Najeriya tana buƙatar addu'a ne da kuma yunkurin kawo sauyi. Addu'a kaɗai ba shine mafitar mu ba. Za mu yi addu'a, sannan kuma za mu yi yunkurin kawo sauyi. Dole sai mun fahimci wannan gwamnatin muna buƙatar mu sauya ta saboda rayuwarmu da rayuwar 'ya'yanmu. In ba haka ba, kafin mazaje wasu su fara ƙulla jakansu suna guduwa. Tunda yanzu kin ga ai kusan raba cefanen gidan 50-50 yake yi, ki yi rabi yayi rabi ko? To in dai aka ci gaba da tafiya a haka, to sai dai ki neme shi ki rasa sosai. To ina mafita? Addu'a da neman me? Da neman sauyi. Dole mu yi addu'a, kuma dole mu ji muna so mu sauya ƙasar akan turban da ake ciki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ibn Rajab Al-Hanbali yana faɗa yake cewa tawakkali shine huwa sidqu i'timadil qalb ala Allah, shine gaskatuwar dogaro da tsayuwa akan dukkanin wani abun da ka saka gaba, ya zama ka dogara ga Allah azza wajal, fistijlabil masalih, wajen jawo abin da zai amfane ka, Wa daf'il madar, da tunkuɗa abin da yake na cutarwa, min umuri duniya wal akhirah, na al'amarin duniya da lahira. Wai me yake nufi? Duk wani abu da kika sani na al'amarin duniya, na al'amarin lahira, miƙa shi, Allah ne ke yi. Wala kin gan kika in kika yadda da wannan, zaki zauna lafiya. Kin fita kasuwa baki samu riba ba, sai ki dogara ga Allah. Kin kasa kaya, Allah madaukakin sarki ya jarabce ki, sai ki dogara ga Allah, sai ki ga ba ki shiga damuwa ba. Kin fito an sace kayanki ko an miki barna, sai ki dogara ga Allah. So duk abin da kika rasa ko kika samu, Allah. To sai mutum ya gode wa Allah. To matuƙar ka daura rayuwanka akan wannan, matuƙar kika sa rayuwarki akan wannan bagiran, wala zaki huta. Hawan jini zai dinga sauka. Sannan kuma low BP zai dinga hawa ya daidaita yadda ya kamata. Walsa in Allah ya jarabce ki da shi, to zaki mene zai kasance, mene zai daidaita, saboda kin riga kin sa Allah a cikin rayuwarki da al'amuranki gaba ɗaya, sai ki zauna lafiya. Saboda haka sai ke cewa wala yakunu almu'minu mutawakkilan ala Allah haqqa tawakkulihi illa bisiqati billah. Mumini baya zama mai dogaro ga Allah, mafi kyawun dogaro ga Allah, sai ya samu yarda da Allah subhanahu wataala cikin zuciyarsa cewa Allah ne ke yi. Sai kin yarda Allah madaukakin sarki shi ke yi. Sai kin yarda duk abin da kika samu Allah ne. Sai kin yarda duk abin da kika rasa Allah ne. Sai kin yarda jarraba wanda kike ciki ba mai iya cire ki sai Allah. Sai kin yarda tallan kai dan ayi kuɗi, wannan ba shine mafita ba. Sai kin yarda a ce yawon mace tana da aure tana karuwanci ba shine mafita ba. Ba shine mafita ba. So kenan ashe sai an samu yarda da Allah subhanahu wataala kan komi kafin Allah yake zama ginshiki na mutum. Sai ce wa husnul zan bihi subhana, da samun kyakkyawan wato ainihin zato tsakaninka da Allah madaukakin sarki. Ka samu zato mai kyau tsakaninka da Allah, ka kyautata wa Allah zato, ki kyautata wa Allah zato. Halin da kuka samu kanki ke da mai gidanki a cikin, Allah zai iya cire ku a cikin kowane irin hali. Kyautata wa Allah zato, ba wani tsanani da yake dimantuwa. Inna ma'al usrin yusra, duk wani tsanani yana tare da sauƙi. Iza shtaddat in hallat, a lokacin da wato ainihin lamari ya wato ainihin kuntata miki, to ki sani kaman Allah madaukakin sarki yana dabdaka miki sauƙi ne. Yara ne Allah madaukakin sarki ya jarabce ki da su ba sa ji, cikin su ne akwai ƴan shaye-shaye, cikin su ne akwai wato barayi, cikin su ne akwai wanda ba sa ji, cikin su akwai marasa lafiya Allah ya jarabce ki da shi. Dogara ga Allah. Allah madaukakin sarki shine wadda ake mai da al'amari zuwa wajen shi. Allah ya samu gane. Wat taslim li amrihi, Ibn Rajab ya ce da kuma mai da al'amari zuwa ga Allah gaba ɗaya, miƙa wuya wa Allah. Wannan shine aiki din ja. Saboda haka ya ce da wannan zai samu gane wa tawakkul salas darajat. Shi tawakkali yana da matakalaiya guda nawa? Guda uku. Kina so ki zamo Allah ya zamo ginshikinki ta ko ta ina, Allah ya miki gatanga, ki fi ƙarfin kowa. To kama wayannan matakalaiya guda uku. Matakala na farko, at-tawakkul din, dogaro ga Allah din. Dogaro ga Allah din, duk hayaniyan mai hayaniya, duk haukan mai hauka, duk duniya in da su haɗu su kiki, in kin dogara ga Allah, ki dogara ga Allah kawai, ki bar su. Summa taslim, sa'annan miƙa wuya wa Allah. Ka miƙa wuya wa Allah akan al'amuranka. In ka miƙa wuya wa Allah akan al'amuranka, zaka fi ƙarfin kowa. Ba tsafi, ba camfi, ba dodorido, ba ƙarya, ba ha'inci. In duk duniya sun kyamace kan, Allah na son ka, zaka rayu lafiya. Ina ba ta an gane. So at-taslim, miƙa wuya zuwa ga Allah, yana sa mutum ya zauna lafiya a rayuwarsa, kuma yana sa ki fi ƙarfin kowa a rayuwa. An gane wannan? Summa tafwid, tattarawa. Ki tattara gaba ɗayanki, ya zama Allah shine ginshikinki gaba da baya. Ba kya nema a wajen kowa.
Baka nema a wajen kowa, ba ruwanki da malamin tsubbu, ba ruwanki da mai allon sha na anguwanku, ba ruwanki da ƙudiri. Duk waɗannan abubuwan ya zama kin yi watsi da su, kin dogara ga Allah. To amma lokacin da kika kasa dogaro ga Allah, zaki iya samun wani malamin tsubbu zai zo ya kafa sifikansa a cikin anguwa. Abin da yake bani mamaki da mutane har yanzu shine, kana iya samun irin jahilai da sunan bokayen nan masu sai da magani na cikin anguwa, mutum ya zo ya kafa sifikansa kawai sai kaga mata suna tururuwa, wai tana karɓar maganin fitsarin kwanci, wai tana karɓar maganin farin jini wa yatta, wai tana karɓar maganin aure, wai ta jima ba zaura ce a ƙasa, wai ta je karɓar magani. Jahilci malam, jahilci ne wannan. Duk mutumin da ke ta'amuli da shedanu, duk mutumin da ake zarginsa da tsubbu, haramun ne karɓar magani a wajensa. Haramun ne karɓar magani a wajensa. So dole sai kin dogara ga Allah. Allah Maɗaukakin sarki shi ke yi, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, kuma shi ne wanda ya sanya lokaci akan hidiman aurenki. Iyaka kawai abin da ya kamata shine kin kaso aurenki kin fito. Yanzu kina zauranci, zaurancin na damunki. Me ya kamata ki shine sai ki rage dogon buri kuma ki gyara halinki. Ki gane cewa ba wa maza jiki suna fasikanci da ke ba shi da ke sa ki sami mijin aure ba. Ki gane wannan namijin ya zo ya ɗauke ki a mashin ya ajiye ki ya fita, wancan ya zo ya ɗauke ki ya fita, ba shi zai sa ki sami mijin aure ba. Hirar rashin mutunci, bazaura ana shiga hijabinta ba shi ke sa meni ta sami mijin aure ba. Sosai. Dole sai ta yarda da cewa Allah madaukakin sarki sai an kiyaye dokokinsa yake zama ginshikin mutum gaba da baya. Yawa, mace ce da ta ki kamun kanta, sai a zo neman aurenta, kuma a biyo kan mutanen kirki ana tambaya, sai mu ce mutumiyar kirki ce a anguwa, alhalin wancan katon ya zo ya sauke ki ya ajiye ki, kun fito gudum da wancan, kun fito cikin gari da wannan, kun fito kaza, kuma an zo an tambaye mu mun ce eh. Ana ɗaukanta a mashin, ana ɗaukanta ana yawo da ita. Jakar gayu, dan an ce jakar gayu ce ki, ba ce mazinaciya bace ki. Ko ba a ce mace mazinaciya ce sai an ga tana zina. Amma dai tabbas kina bibiyan maza, tana bibiyan maza daban yake da maganar mene, me suke yi da ita, ta yayiwa fatiha suke koya mata a hotel. Allah ya sani. Can kuma ta je ta karata da shi. Amma dai ki sani ba yadda za a yi kina bazaura baki mutunta kanki ba, zo binciken aure kuma a ce wai za a faɗi abin alheri a kanki, ba zai yiwu ba. Mutumiyar banza ce bazaura, kuma wai tana fatan ta samu mutumin kirki ta aura. Miji ne na banza, wai yana magana wai ya samu mutumiyar kirki. A'a, ai matan banza na mutanen banza ne hajiya. Haka abin yake. Allah ya sawake. Saboda haka mata a dogara ga Allah. Sai malam ya ce fal mutawakkilu yaskun ila wa'di rabbih. Shi wanda ya dogara ga Allah yana samun nutsuwa da alƙawarin da Allah ya masa. Zaki ga yana dogaro ga Allah. Da wannan ya saka Ibn al-Qayyim a cikin Madarijus Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana cewa at-tawakkul nisfud din. Dogaro ga Allah rabin addini ne. In baki dogara ga Allah ba, to kin bar rabin addinin ki kin ajiye. Rashin dogaro ga Allah yake sa mata yau suke tafiya gidajen bokaye. Rashin dogaro ga Allah mata ake musu, ake kai su gidajen bokaye suna sirce sirce wa junansu. Rashin dogaro ga Allah ne yake sa ki ɗauki shawarin makwabciyanki ta kai ki gidan malamin tsubbu. Rashin dogaro ga Allah ne. In kin dogara ga Allah, duk lamarin ki wa Allah zaki mika, kuma zai miki mafita. Wannan kenan. Yace wato ainihin wan nisfu sani al-inaba, rabin addini na biyu shine maida al'amarin zuwa ga Allah gaba ɗaya. Menene ma'anan wannan? Yace fa inna ad-dina isti'anatun wa ibadatun. Yace saboda shi addini neman taimakon Allah ne da kuma bautawa Allah, da kaulin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dan duk iya sallanki idan baki yadda da Allah ake bauta, Allah bautan wa Allah ake yi ba, baki yadda kuma Taimako a wajen Allah ake nema ba, baki yadda ki watsar da malaman tsubbu ba, wallahi tallahi duk aikin banza kike, Allah bai bukatan aikin ki. Dole sai kin yadda yayin da kika shiga damuwa wajen Allah zaki koma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai kin yadda Allah shi ake yi wa bauta, sai kin yadda Allah madaukakin sarki shi ake mai da al'amari zuwa gare shi. Kafin tukuna Allah madaukakin sarki kan zama ginshikinki gaba da baya. Ka ji mace tana maganar ita damuwa ya sa ta a gaba, ita ta rasa yanda da ta yi. Baki dogara ga Allah ba ne. Dole damuwoyi su miki yawa. Baki nemi taimakon Allah ba. Matsaloli iri-iri, damuwoyi iri-iri, baki fasa bin bokaye ba kuma kice kina neman taimakon Allah. Baki fasa zuwa wajen malaman tsubbu ba kice kina neman taimakon Allah. Dole ne sai kin dogara ga Allah. Sai kin dogara ga Allah, kin fahimci bautan Allah ake yi, kuma ki bar bid'a. Dan kin san ita bid'a da kika ganta masifa ce. Shedan ya fi son bid'a fiye da sabon Allah. Kin san me yasa? Yanzu shedan yar bid'a, masu bautan Inyasi, yan ɗariƙu, yan Shi'a, masu mutu'a, masu yawon zagagari, kin gane, masu bin Shehu Tijjani, masu bin Shehu Inyasi, to shedan ya fi farin ciki da su fiye da mazinata. Saboda shi ita mazinaciya ai ta san laifi ne zina. Amma ita yanzu makwabciyanki mai addinin Inyasi, mai addinin Tijjani, makwabciyarki yar Shi'a, ita ma tana ganin addini take yi, akan daidai take. To shedan ya fi son irin wannan, saboda shi yana ganin ai ba za ta bari ba. To bid'a takan sa mutum Allah madaukakin sarki yayi nesa nesa da shi akan al'amura da yawa. Saboda shi dan bid'a kullun yana ganin gyaran Allah yake ci da manzon Allah. Kullum a wajen dan bid'a a matsayin Allah bai cika addinin sa ba ne a wajen dan bid'a. Gashi Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka tawakkali, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya kawo, dole ne sai kin maida al'amarin zuwa ga Allah wajen neman taimakon Allah. Sannan rataye zuciyarki da ibadan da duk kike yi ya zama wa Allah ne. Sannan gaɓoɓinki duk ya zamo abin da zaki gabatar wa Allah Maɗaukakin sarki ne. Wala idan kika dogara ga Allah hajiya, wala da ki zauna lafiya. Shi yasa dogaro da Allah maganin wayyo Allah. Dogaro ga Allah maganin wayyo Allah. Duk wacce ta dogara ga Allah zaka ga rayuwanta cikin sauƙi, zaki ganta cikin nutsuwa, duk abin da ta rasa Allah, duk abin da ta samu Allah. Wannan kenan. Saboda haka Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Alkur'ani mai girma, yana cewa kul, yana cewa wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sannan kuma a suratu Yunus Allah madaukakin sarki ya ce in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. In dai ku kun yi imani da Allah, to ku dogara ga Allah, ku miƙa wuya zuwa ga Allah, sai ku zamo cikakkun musulmai. Saboda kenan ashe ki gane, in baki da tawakkali, in baki dogara ga Allah ba, to kaman baki da imani. Sai kin dogara ga Allah tukunna kike zama cikakkiyar mai imani. Allah madaukakin sarki ya faɗa a suratul Furqan yana cewa wa tawakkal alal hayyil ladhi la yamut. Ku dogara ga Allah wanda shine rayayye baya mutuwa. Allah rayayye ne wanda baya mutuwa, to gare shi ake mai da al'amari. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Da zaran ka ɗauki wani al'amari ka saka gaba, to ka dogara ga Allah. Kasuwanci kika sa gaba, ki dogara ga Allah. Tarbiyyan ƴaƴanki kika sa gaba, ki dogara ga Allah. Duk abin da kika dogara ga Allah a kansa, to Allah madaukakin sarki zai zama miki ginshiki akai, kuma zaki cimma nasara da ikon Allah. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka mu dogara ga Allah, sai Allah madaukakin sarki ya wato ainihin zama ginshikin mu. Ta goma shi da ake samu cikin dogaro ga Allah madaukakin sarki, akwai wasu samarat wanda ake samu ta goma shi, tukurci da Allah yake bayarwa.
Ma duk wanda ya dogara ga Allah yana da wannan tukurcin. In kika dogara ga Allah, Allah zai miki tukurci da wannan abin. An zalunce ki ne, an cuce ki ne, musamman mata. Ko ta bayar Allah cikin ɗalibai haka da suke yin karatu don Allah, in take gaya mun, take cewa, "Malam, an zalunce ni, an cuce ni." Allah maɗaukakin sarki yayi wa mijinta rasuwa a yaƙuƙukan nan da ake na Maiduguri na 'yan Boko Haram. Aka zo irin ejen ɗin da suke tafiya da mata Saudiya, ta kama hanya ta tafi Saudiya aiki. Tana tara kuɗinta, tana aiki, tana tara kuɗi, tana tara kuɗi, tana tara kuɗi. Ta yi shekara 2 tana tara kuɗi akan cewa za ta dawo nan ta nemi ɗan sana'an yi, ta yi aurenta, ta taimaki iyayenta da yara marayu da aka bar mata. Kawai ashe da kuɗin da take tarawa a can ɗin, wanda take ba su ajiya a can da wanda take yi a nan, kawai ‘yan uwanta sun mai da ita indararo ne. Sai da ta shirya komi za ta dawo, ta je can kawai ta samu an zalunce ta. A nan kuma ta turo abinci ko me ake ciki, shiru. Ashe ‘yan uwanta kawai sun mai da ita, su sun buɗe hannun jari, ita tana can tana ta wahala. Aiki ne fa, ba aikin sauƙi suke yi ba. Gida ne za ki ga gida kaman fada. Kin san Balarabe ba yin ƙaramin gida, gida ne kaman fada, haka suke wahala. Amma saboda rashin imani, kai kana ɗan uwanta, ta turo maka kuɗi ka kama ka cinye. Kana nan kawai kana ta cin kaji, ita kuma tana mene? Tana can tana mene? Tana fama da wanki, tana fama da wanke gida, tana fama da goge-goge. Aiki suke kaman da su mutu wasu wallahi. Wannan rashin imani ne. Na ce mata, ki haƙuri, ki dogara ga Allah, amma ki ɗauki mataki, saboda akwai rashin imani a cikin wannan, akwai rashin imani a ciki. Saboda haka duk abin da kika samu, kin samu kanki cikin wani irin hali, ki dogara ga Allah. Duk da cewa hanyoyin da ake bi a tafi shari'a bai yarda da shi ba. Ba shi halatta mace ta tsallaka ta tafi wani ƙasa ba tare da mijinta ba. Ki je ki aiki, kina zaune a Saudiya shekara 2, shekara 3 kina aiki ba mijin aure, sai katti a cikin gida kuna zaga ko ba kiya yawan zina. Amma shari'a ba ta yarda da wannan ba. Dole ne matan da suke aiki a ƙasar waje, dole mu gaya musu gaskiya. Abinda shari'a ta yarda da shi shine in kin samu kin tsallaka, to ki yi aure. Amma abinda yafi, ki yi aurenki ki tafi tare da mijinki. Ki yi aurenki ki tafi da mijinki. Shi yasa Allah yake jarabtan wasu matan da yawa. Kin tafi ba ƙarƙashin mena ba, hanyar tafiyar ma shari'a ba ta yarda da shi ba. Ejen ne zai zo ya cuce ki, ku yi yarjejeniya wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Yarjejeniyar ma akan abin da ya saba wa shari'a ake yi. Wai zai kai ki Saudiya ne, amma zai kai ki ne akan kuɗi naira miliyan 1 zai kashe, sai dai shi za a biya shi miliyan 2 akan miliyan 1. Sai kin kawo kin gama, za ki yi aiki na shekara 1 fa duka kuɗinsa ne. Sai ya cire kuɗinsa miliyan 3 har da riba tukunna kafin mene? Kafin tukunna ki a fara baki. Kin ga tafiyar shari'a ba ta yarda da shi ba. Wannan kasuwar taku bakar kasuwa ce. Abinda shari'a ta yarda da shi shine in ma namiji ne zai tafi, ba fa mace ba. Dama tafiyar mace kan ma haramun ne, shari'a ta hana. Sai da mijinta in da su tafi. Idan tana da miji, in aka tashi a musu visa tare da mijin su tafi aiki tare. Wannan shine abin da shari'a ta yarda da shi. Ku je can ku yi aikin ku. Amma in baki da miji, shari'a bata yadda ki tsallaka Najeriya ki tafi Saudiya, ki je Oman, ki je Qatar, ki je kaza neman aikin yi ba. Shari'a bata yadda da wannan ba. Ina fata an gane. To yanzu tunda kin tafi kuma kina can, kin ga hanyar tafiyan ya saba wa shari'a. Su kuma ejen da su je gaban Allah su yi bayani. Duk wani ejen da ke zaluntan mata, da ke zaluntan maza, tafiya Qatar, tafiya Saudiya, tafiya Oman, tafiya kaza, tafiya Bahrain aiki, wallahi tallahi da ka je ka gaban Allah zaka amayar da abin da ka ci na haramu, zaka je gaban Allah. Shari'a ta yarda da kasuwancin da aka yi yarjejeniya aka yarda da shi ne. Zaka ɗauki mutum zaka kai shi wani waje aiki, ku daldale da shi, ba sai ya je can ka yaudare shi ka cuce shi ba. Ka yaudare shi ka cuce shi, haka suke yi. Za a ce za a maka biza, kai baka da kuɗi, Ko a ce ka sai da gidanka. Akwai wanda ba zai sai da gidansa ne, yayi bizan, yayi komi, amma agent din sai ce to shi zai hada shi da kamfanin da da nema masa aiki. Zai je can ya hada shi da kamfanin da da kai shi gidan Balarabe ya aiki. Idan aka kai shi gidan Balaraben, to sai a ce kuma to yanzu yana ƙarƙashin kamfanin ne, wai a ƙarƙashin kamfanin da dinga tura kuɗi, ko kuma kuɗinsa zai dinga tafiya kamfanin na karɓa, ko kuma sai ka je can a gwada maka to yanzu an kai ka a miliyan 1 ko an kai ka a miliyan 1 da dubu 500, to sai ka biya miliyan 3. Wani mara imanin tun daga nan zai fara gaya maka cewa abin da ya kashe a kanka naira miliyan 1, ko kuma ya ce maka ya kashe naira miliyan 3 daga nan zuwa tafiyarka, alhalin abin da aka kashe bai fi miliyan 1 ba. Zai ci wannan ribar, kuma yana ganin akwai waɗanda suke zaune a Saudiya iya sana'ar su kenan, da wannan suke ci suke sha. Wallahi wannan sana'ar shari'a ba ta yarda da shi ba, dan zaluntan al'umma ne, cin amana ne, rashin tausayi ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allahumma man waliya min amri ummati fashukka alaihim fashuk alaihi. Ya Allah, duk wanda ka bashi dama akan al'umma na ya matsanta musu, Allah ka matsanta mishi. Shi yasa wasu agent din idan suka tashi mutuwa, mutuwar su bata zama mai kyau. Wani agent da aka gan shi a Saudiya ya dagargaje, paralyze ta kama shi, wani ma kuraje su fito su rube a jikinsa, haka abin yake musu. To wallahi da na gaba ake gane zurfin ruwa. Agent da kuke Saudiya, ku ji tsoron Allah. Mata masu tafiya Saudiya, ya kamata ku sani tafiyar da kuke yi shari'a ba ta yadda da shi ba. In da ki tafi Saudiya, ki yi aure. Ki yi aure, ki tafi da mijinki. Yawa. In ya kasance la mahalata kika samu kin tafi a rashin sani, to ki nemi mijin aure a can. Waila idan ba ka ba, zaman da kike da neman kuɗin da kike ya saba wa shari'a, shari'a ba ta yadda da shi ba. Ba ki da miji. Ba ki yadda da shari'a ba ta yadda da wannan ba. An ji wannan? Wannan kenan. Su kuma ‘yan uwa da suke nan gida suke zaluntan mata, kana nan gida mace tana can tana ta wahala, ta share gida kaman fada, a ƙarshen wata a bata kuɗi ta turo akan a saya mata fili, kai kuma ka zauna akai ka ci kaji da matanka. To kai kuma ka san cin amanan da kai, Allah Maɗaukakin sarki zai yi maganin karantashin alkiyama. Ka zamo mayaudari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wani mayaudari Allah Maɗaukakin sarki zai ɗaura masa mene tuta ne a bayansa, haka zai dinga tafiya, wannan tutan tana kaɗawa duk inda yayi, duk wanda ya gan shi ga mayaudari nan a filin tashin alkiyama. Haka yake, yawma tubulas sara'ir, yawma tubulas sara'ir. Saboda ya ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu zama masu tausayin junanmu. Yar uwarka tana can tana aiki a Saudiya, ka ji tsoron Allah, ta turo kuɗi ka saya mata abin da zai amfane ta. Su ma matan wasu ba su da wayo. Ta yaya za a ce ke da wahala, wai wani da tara miki kuɗi in ba hauka ba? Wannan rashin basira ne. Duk ci gaban nan da aka yi, duk ci gaban nan da aka yi, ki je ki buɗe babban account. Ki buɗe babban account. Ki buɗe babban account, ki dinga ajiye kuɗinki. Ki dinga yin transfer ɗin kuɗinki da kanki. Ko miliyan 100 ne ki ajiye. Ran da Allah ya yi dawowanki, ki zo ki nemi filayenki da kanki ki saya ganin ido, idon ki cur da cur. Mutane yanzu ba su da gaskiya. Yawa. Ba su da gaskiya mutanen yanzu sam, illa man rahima rabbi kawai, ba amana. Sai kaɗan a cikin al'umma Allah Maɗaukakin sarki ya ba su kyauta ta amana. Amma da yawan mutanen wallahi ba su da amana a yau. Allah ya sawake. Yawa. Sai a ce miki ki turo kuɗi za a sayi gida, sai a je a ɗauki hoton wani gida da ake tallan sa tura miki, mun sayi wannan gidan miliyan 4, kina ta washe baki ki an saya miki gida, sai nan da kika dawo kika ko fili babu. Wala wannan complaint din da yawa yana nan a cikin al'ummar mu. Yawa. So saboda haka ina ba da shawari, laifin da mata suka yi wa Allah, matan da suke tafiya ayyuka Saudiya, tukarai da sauransu, ki ji tsoron Allah. Wannan tafiyan da ake yi ya saba wa Allah. Ki nemi mijin aure a can, wanda ba su tafi ba su yi aure daga nan, ki tafi da mijinki. An ji wannan? In kika je can, ki ji tsoron Allah, ki tsara mutuncinki. Akwai Larabawa fasikai, akwai kuma mutanen kirki. Idan baki hattara ba, zaki zamo cikakkiyar mazinaciya, kuma a ƙarshe zaki dawo da cuta sosai. Kin ga jarabawa ya samu kenan, kuɗin da kika samu duk a jinya zai kare.
Idan Allah maɗaukakin sarki ya sa kin tafi da mijinki, ki ji tsoron Allah, ki tsare mutuncin mijinki, ki tsare mutuncinki, ki tsaya akan aikinki, ki aikinki, ki nemi halaliyanki. Ina ba ku shawari, ki tara kuɗinki da kanki. Mun zo zamanin da Annabi ya faɗa, ya ati alan nasi sanawat khadda'at. Zai zo wa mutane shekarun da yake cike da me? Da maha'inta. Mun zo lokacin. Wai ki ce ga kanwarki, bari in dinga sa kuɗi a account ɗinta. Ina bata san wahalar da kike yi ba. Wai ga kanin babanki, ni dan dinga tura masa kuɗi. Ina, karki yadda. Yawa, kafin ki tafi kin samu visa, ke da mijinki za ku tafi. Ko kuɗin a account ɗin mijinki kuskure ne ki saka, ke kike wahalan, yana nashi wahala. Ko ba haka ba? Ki buɗe account ɗinki, ya buɗe nashi. In dai ya yadda ki aikin, to magana ya ƙare. Kina so ne ki taimaki iyayenki ko marayun da aka bar miki, to ki buɗe account ɗinki a nan. Account ɗin nan ba wanda ya san pin code ɗin sai ki. In kika tashi tafiya, kafin ki tafi ki tabbatar kin je kin buɗe babban account wanda miliyan 100 zai iya shiga ciki. Ana baki kuɗinki ki jefa, ana baki kuɗinki ki jefa. Mutane da yawa ba su da amana. Kar ki ce a'a, bari nemi wani fili na miliyan 1 in saya kafin in dawo, in sa a dinga min gini. Wallahi in kika samu wani maha'inci, zai dinga zuwa yana ɗauka wani incomplete gini ran da ake yana tura miki, yana ce ga ginin ki ana ta yi, an yi kusan gamawa. Sai ran da kika dawo kika ko fili babu. Abin da ya faru da wata baiwar Allah kenan. Ta dawo daga Saudiya, shekaranta 4 a can tana wahala. Ta tara kuɗi, ta tara kuɗi, an saya mata gida, mata ƙarya an saya mata gida, ashe ba su saya ba. Shekara 4 fa. Shine sai ran da ta dawo, ta zo ta gama hutawa, ta rarraba musu kayan da ta zo da shi. Kin san ga mata da bajinta, kowa ana son ƴan uwa. An zo ta fito da ta zo da kaya daga Saudiya, akai ma gwaggwawanci, akai ma gwaggwawa ne, akai ma wane ne. Kanin babansu da take tura masa kuɗi, ashe ba abin da ya saya, kawai yana cin kaji ne kawai abinsa, yana hidindimunsa a cikin gari. Shi ƙofa ta samu, ga jaka tana ta masa aiki. Haka zo aka ga ina gidanta, sai kame kame kawai sai ta faɗi, sai faɗuwa ta yi. To kaga wannan zalunci ne wannan. Sadaka ku nema wa kanku mafita, kowa ta gina rayuwanta da kanta. Zamanin yanzu mun shigo ne irin zamani wanda kawai dole ki zama mai hankali da tunani. In ba haka ba za a koya miki yanda ake yi. In baki hattara ba za a koya miki yanda ake yi. Allah ya kyauta. Saboda haka shawari na kenan, matan da suke tafiya Saudiya aiki, matan da suke tafiya Bahrain aiki, Oman, Qatar da sauransu, a ji tsoron Allah, a dinga tafiya tare da mazaje. Ki tsara mutuncinki in kin je can. Sannan bayan haka ki nema wa kanki hanyar da zaki gina naki rayuwar, saboda al'ummarmu da dama yanzu ba su da gaskiya, ba sa jin tsoron Allah. Sannan kuma ba daidai ba ne a yi kuɗin goro wa matan da suke tafiya gaba ɗaya ce dukkaninsu mazinata ne. Wannan kuma wauta ne wannan. Akwai matan da suna nan suna can suna aiki suna tsara mutuncinsu. Akwai wacce tana nan tana tsara mutuncinsu. Akwai wanda ma suka tafi da mazajensu din. Akwai wanda suna nan da mazajensu. Akwai wanda sai da ta tafi can tukuna ta yi aure a can, ta samu wani tukare dan uwanta ta aura. Shine. So abin da ya kamata shine matan da suke tafiya aiki can, kin samu wani baki batukare ki aure shi. Shikenan kin ga zaki zaman da addini ya da shi, sai Allah ya baki dama, sai Allah mene, sai Allah ya baki dama sai ki tsara mutuncinki. Allah ya sa mu gane. Wannan kenan. Saboda haka yana cikin ta goma shi da tukuncin da Allah yake bawa masu tawakkali da Allah shine wato ainihin inna tawakkul shajaratun azima simaruha yani'a wa khairatiha kathira. Ita tawakkali wallahi ƴaƴan itacenta, abin nufin da abin da malam yake faɗa shine ya ce amfaninta ba zai kirgu ba, sannan kuma fa'idanta ba wanda ya isa ya iya faɗa, sai dai kawai ka mene ka kamanta ka faɗa abin da zaka faɗa, dan Allah shi kaɗai san me yake yi ma waɗanda suka yi tawakkali. Abu na farko ta gomashin da Allah yake ba wa masu tawakkali shine alfawzu bi mahabbatillahi ta'ala. Duk wacce take yin tawakkali da Allah, duk mai tawakkali da Allah, to takan samu soyayyan Allah a wajenta. Allah madaukakin sarki kan so ta.
Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah ya ce yana son mutane masu tawakkali. An gane wannan? Abu na biyu, at-tawakkul sababun fi dukhulil janna. Idan kin dogara ga Allah, yakan zama miki sababi na tafiya gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ce walladina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum fi jannati ghurafan tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha. Sai Allah ya ce ni'ma ajrul amilin. Allah ya ce alladina sabaru wa ala rabbihim yatawakkaluna. Wa'inda suka yi haƙuri kuma dangane da ubangijin suke dogaro, to Allah kan sa su a aljanna. In kika dogara ga Allah, kin samu aljanna. An gane wannan? Abu na uku, yurithun nathar wat tamkin. In kina dogaro ga Allah, dogaro ga Allah yakan sa miki ki samu nasara a rayuwarki. Dogaro ga Allah yana baki ƙarfin zuciya. Ina fata an gane. Kikan samu ƙarfin zuciya in kina dogaro ga Allah. An ji wannan? Sannan wal quwwatur ruhiyya wa quwwatul qalb wa shaja'a. Kikan samu jarunta. Abinda ake ganin ya kamata ya daga miki hankali, sai aga hankalinki bai tashi a kansa. Saboda me yasa? Saboda kin dogara ga Allah. Kin dogara ga Allah. Zaki kama hanya ne, kin ɗauki kuɗin sarinki naira 150,000, kina zuwa kawai mene kanta aka miki kanta waye a cikin kasuwa. Ha, kika duba ko kika ba lalita. To kinga in baki da dogaro ga Allah, baki da tawakkali, hin kika sa kai hannu akai kika danna ihu, duk kasuwan kowa sai ya ji. Eh, duk kasuwan kowa sai ya ji. Mata nawa ake musu kantawaye a cikin kasuwa? Kina zuwa da lalitanki kina wasa kawai, sai dai ki duba ki ga babu. To in kin dogara ga Allah, sai ki samu ƙarfin zuciya, ke ki ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, barayi sun ɗauke mun kaza. Amma in baki da dogaro ga Allah, kina sa hannu akai, shikenan ta shiga uku. Eh, yawa. Wata mata ta tafi CNC sari, tana zuwa ta je tana ta zuba, tana ta zuba, kawai ta duba ta ga mene, ba lalita ba waya. Yanda ta tashi ta yi sanda, tana ihu tana kuka, da takalminta da niqabin duka wajen ta bari. Kinga babu ƙarfin zuciya da dogaro ga Allah. Ba ƙarfin zuciya da dogaro ga Allah. Lokacin da Allah ya baki, bai yi shawari da kowa ba. A lokacin da ya jarabce ki, to sai ki dogara ga Allah. Allah na iya baka kuma na iya hana ka, yana iya baki kuma yazo ya karɓa. An gane wannan? Wannan kenan. Allah ya ce alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. To su bayin Allah na ƙwarai, lokacin da wani abu ya faru baya daga musu hankali, sukan dogara ga Allah akan al'amuransu. Allah ya samu gane. Ta goma shi tukucci na huɗu da me da mutum yake samu shine athabatu alal haqqi. Duk wanda yake da dogaro ga Allah, zaki samu yana da tsayuwan daka akan gaskiya. Duk abin da za a yi, in ta gane gaskiya take kai, baki isa ki kautar da ita ba. Duk hayaniyanku, duk ihunku, duk zaginku, duk cin mutuncinku, duk jahiltarwanku, in ya gane gaskiya yake kai, ba zai sauka ba. Duk zagin mai zagi baya wala baya sa mene hankalin mai dogaro ga Allah ya tashi. To 'yan siyasa ma suke dogaro ga Allah, mufa akan neman duniya fa. Yanzu ki duba tsohon gwamnan Kaduna, yadda ake ta wasa da shi akan maganar siyasa, ake ta wulaƙanta shi, ake cin zarafinsa saboda kawai ya mene, ya fita a wannan gwamnati mai ci ya koma wata jam'iyya ta daban. Wala ina faɗa, ya kamata mutane su dubi rayuwar wannan bawan Allah, yadda ya tsaya tsayuwan daka akan siyasarsa dan ya cimma manufarsa. Na manufarsa kawai yake karewa. Amma ka dubi yadda ya tsaya. An masa sharri, amma yana nan tama har yanzu. Rigimar fashi da shugaban kasa suke yi, amma kuma mene, amma yana nan tsayuwar daka, ya ƙi ya sauya. To yau ina malamai? Yau ina ƙarfin zuciyanki akan addininki? Akwai wacce fa kawai a taro ita ba ta da ƙarfin zuciya da tawakkali da Allah da in an zo taro a bikin gidansu, kowa ta saka gyale, ita ta saka hijabi. A'a, ita ce wai za a ce ka fita daban. Hijabi fa kawai Duk sauran mata sun saba wa Allah, saboda haka ita ma bari ta saba wa Allah, ta cika, ita ma ta saje da su. Ai sai a ce ka fita daban ne, kai ka fiye ustazanci, to a faɗa mana. Sai yaya? Sai a ce wai ai ka gwada ne ka fi kowa tsoron Allah. Eh, ka gwada. Sai yaya? Sai ya kamata ku ji tsoron Allah. Duk abin da zaki yi ki dogara ga Allah. Mata duka sun fito tsirara ana mene, ana biki, sanya hijabin ki har ƙasa, ki fito abinki. Malama yaya dai da hijabi? Ki ce eh, haka Allah ya ce ayi. Mu zaki gwada mana Allah? Eh, ni dan gwada miki Allah. Mene? Wa'azi zaki mun? Eh, wa'azi zan miki. Mene? Ki faɗi abin, duk abin da kika faɗa yana da abin amsa akan ki. Mene a ciki? Baki ke magana, baki ke ba da amsa ai. Ke zaki zamo lusara ne? Kar ki bari a miki kwarmato na banza, bakin ki na shiru akan addinin ki. Kar ki bari wani ya rena ki akan addinin ki. Ta sa gele ta fito tsiraranta kaman doya, he ka ce gashashen dankali. Ke kuma kin saka mene, hijabin ki har ƙasa. Ita take da abun faɗa, ke baki da abun faɗa. Ƙauyanci ne, ƙauyanci. Duk lokacin da ke ga mutane sun taru sun saba wa Allah, to ki dogara ga Allah ki. Allah ya sa mu dace. An gane wannan? Alkhamisa, na biyar, tahqiqul iman. Imani na tabbatuwa ga wanda ya dogara ga Allah. Allah ya ce wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah ku dogara in ku mu'minai ne. Abu na shida, kifayatullahi almutawakkil fi jami'i shu'unihi. Shi mai dogaro ga Allah, Allah yakan zamo ginshikin sa gaba da baya. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa. An gane wannan? Dogaro ga Allah na zama sanadin arziki. In kika dogara ga Allah, Allah sai ya azurta ki. An gane wannan? Dogaro ga Allah yana sanya ƙarfin zuciya da tabbatuwa akan al'amari na rayuwa. Dogaro ga Allah yakan sa ki samu dama akan shedan. Allah ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Shedan bayi da rabo akan waɗanda suke da dogaro ga Allah. Abu na 10, shi dogaro ga Allah yadfa'u sihir wal ayn. In kin dogara ga Allah, iya dogaro ga Allah yakan baki, yakan tunkuɗe miki matsalan sihiri da kambun baka da kambun ido. Ki sa duk abin da ya same ki Allah ne. Kin ga tana barbada magani a cikin abinci. Kin dogara ga Allah, wallahi ba abin da zai same ki. Ina ba ta an gane. Inda kike daka cikin dare kawai kin leko ko suke ka samu tana tono. Can ta gama tone-tonenta, amma ke Allah madaukakin sarki da shi kika dogara. Saboda haka ba maye ba, ko uban maye nan haka zai dan gani nan bari. Amma ki dogara ga Allah, kuma ki riƙe azkar, ki dinga yin mene, ki dinga kyautatawa iyayenki, a dinga biyayya wa miji, dan biyayya wa miji yakan sa Allah madaukakin sarki ya baki kariya. Amma kina rashin kunya wa miji, kina ce kin fi ƙarfin mayya. Ake yin wato ainihin dogaro gaba ɗaya. Sadaka dogaro ga Allah yana ba da kariya akan sihiri, yana ba da kariya akan hasada, yana ba da kariya akan kambun baka da kambun ido na maita. Duka Allah yakan kare mutum in ka dogara ga Allah. An gane wannan? Sai ki dogara ga Allah, ki fada da sarkin mayun garinku kuma ki sha. Nan za mu dakata insha Allah ta'ala. Zan ba ku dama idan akwai mai tambaya sai su yi, ko cikin abin da muka karanta ko wani abu wanda yake na daban. Akwai mai tambaya? Na'am. Na'am, bismillah. Na'am hajiya, bismillah.
Malam, kamar mace ce ta yi al'ada, to al'adar nata kwana 5 yake zuwa mata.
Na'am, kamar mace ce ta yi al'ada sai kasance al'adar nata yana zuwa kwana 5 ne. Na'am.
To sai kuma bai taɓa zuwa mata ba, sai kwana 3 sai ya tsaya.
Na'am.
Sai ta yi wanka sai
Bayan ya yi kwana 3 sai ya tsaya.
Sai ta yi wanka, sai ta yi sallah.
Na'am.
Sai da ta yi kwana 2 tana sallah sai sake
Sai ya sake dawowa. Na'am.
To kuma to ya matsayin shi?
Eh, abin da malamai suke faɗa, kun ji tambayan nata, mace ce take yin al'ada, dama abin da ta saba yi kwana 5 ne. Ta yi kwana 3 sai jinin ya tsaya, ita kuma sai ta yi wanka na tsarki. Ta yi sallah na kwana 2 ko sai jinin ya sake dawowa. To menene matsayin ta shari'ar musulunci? Abinda malamai suke faɗa shine inqita'u damul haid asnama ayyamal haid yu'tabar haidan ne. Cewa yankewan jinin al'ada a cikin kwanakin al'ada shi ma ana ɗaukan sa matsayin al'ada ne.
Abinda ake so mace ta duba, tunda ta san tana yin kwana 5 ne, dan ya yanke a rana na uku ba za ta yi wanka ta shiga da sallah ba, sai ta jira cika kwana 5 ɗin nan. Kun gane ai? So saboda haka har yanzu a cikin kwanakin al'ada take, tunda dama ta riga ta san kwana 5 take yi, sai dai idan ta ga duk alaman tsarki ya bayyana mata. Sai dama akwai alamun da yake bayyana na tsarki ai, wanda malamai suka yi ishara akai, ko dai zuban alqasatul bayda, ruwa wanda yake fatsi fatsi ɗin nan, rawaya rawaya, ko bushewan inda jinin ke zuba, ko a sa auduga a fito da shi ba jini, ko a nemo ruwa a fanteka a zauna, ko a bahu a ga babu jinin, to wannan yana tabbatar da cewa yanzu an yi tsarki. To idan ya zama na mace ta yi tsarki, ta ga alaman tsarki din, to shikenan ta ci gaba da ibadanta. Haka wasu malamai suka faɗa. Amma in dai ya yanke babu wani alama da ke tabbatar da mene da tsarki, to yanzu kwanakin da take a cikin al'ada ne har yanzu wannan kwanakin. Kun gane ai? Saboda haka ba za ta yi wanka ba ta ci gaba da sallah ba har sai mene? Sai ya cika kwana 5 tukunna. Daga nan ta ga alaman tsayuwa sai ta yi wanka, sai kuma ta ci gaba da ibadanta. In mace ta yi ba alhalin ba ta sani ba, shikenan, rabbana la tu'akhizna in nasina wa akhtana, Allah ya ce karfa altu. So sai ta gyara kawai a gaba. Na'am. Wannan kenan. Na'am, akwai ta mai tambaya? Na'am, hajiya.
Malam, ina so a mana bayani ne akan kamar yadda ake raba wa yara wurin kwana.
Na'am.
Ko daga shekara nawa ne?
Na'am. Okay, tace tana so ne a yi bayani akan dangane da raba wa yara gidan wajen kwana ko? Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa shine idan yaro ya kai shekara 7 akan raba shi tare da mene? Tare da ƴar uwarsa idan yana da mace, sai a raba su wajen kwana, ko kuma ya fara wayo sai ya zama an raba shi tare da kwanciya, wato gado guda tare da wa? Tare da mahaifiya, ita ma ta daga shi ta dinga sa shi a gefe, a yi masa wajensa na daban, ko a kai shi ɗakin yara ƴan uwansa. Eh, sauran ƴan uwansa kowa sai a wawware su, daina barin su suna kwana a cikin mene? Mayafi guda ɗaya. Zaka iya neman irin katifa ɗin nan ƙanana sai ya zama kowa da nashi. Yawa. Ina fata an gane, saboda yawan kwanciyarsu cikin mayafi guda yana haifar da wata damuwa ta daban, musamman a zamanin da muke ciki wanda tarbiyya ya zama damuwa. So kowa ya zama an masa, an keɓance mishi nashi. An gane yayi. Wannan kenan. So in yaro ya kai shekara 7 sai a raba shi wajen kwanciya tare da ƴar uwansa ko da ƴan uwansa maza, ya zama kowa da wajen kwanciyarsa, ko shimfiɗi a dinga musu. Wannan kenan. Na'am. Aha. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, kamar kwanaki na yi maka tambaya akan matan da ta samu matsala da mijinta dai haka.
Na'am.
Tana kamar zargin shi ne dai wai da kamar rashin hakan nan, sai har ta koma gida yanzu ana nema.
Okay, dangane da tambayan akan mace da take zargin mijinta akan cewa yana tsubbu, mushriki ne. Na'am.
Yanayin jinya jinya take har ta koma gida dai yanzu ta warke ta samu lafiya.
Na'am.
Shi kuma yana ta bibiyar ta dawo, ita kuma ta ƙi dawowa.
Eh, abin da ba a maida auren su ba. Eh.
Kuma in abu ya kama na fita hakan nan tana fita.
Na'am.
Za ta fita in biki ne ko wani hidima rashin.
Takan fita ba tare da umarninsa ba.
Fita ba tare da ta tambaye shi.
Na'am.
To wannan fitan kuma da yanayin rabuwan auren da.
Na'am, maganan da suke yi shine akan mace ne aka yi aurenta, bayan an yi aurenta da mutum daga baya sai aka gane mushriki ne, malamin tsubbu ne, yana shirka. To kin ga a shari'a yanzu waliyai za su zauna a masa nasiha ya bar wannan sana'a tashi ta shirka da tsubbu da bugun ƙasa, in yaƙi a raba aurensu. Su tunda ba samu daidaito ba, ta gwada ba ta son shi, to sai su je shari'a commission. Su tafi shari'a commission, idan suka je shari'a commission ko hisba commission sai a neme shi. In aka neme shi, alƙali zai yi abin da ya dace, ko ya raba aurensu ko kuma ya nemi wata sana'a ta daban. In yaƙi kuma sai a raba aurensu, shikenan. Yawa, tunda yanzu tana wanda matsala ne, fitanta yana ƙarƙashin waliyinta ne, za ta fita za ta yi tambaya. Tunda tana ƙarƙashin matsala ne yanzu, mijin sun samu saɓani da shi, auren yana under probability ne a yanzu, da yiwuwar a raba auren, da yiwuwar ta koma, ana rikici ne. To yayin da ake rikici, kaga ai maganan hakkin Fitanta ko rashin fitanta, tunda dama ba ma shiri suke yi ba, ai baya tare da mijin a yanzu. Kuma shiri ne wanda yake mai girman gaske, shine ana zargin sa da shirka. To saboda haka da ta fita, waliyinta shi zai ba da umarni. Saboda haka za ta tambayi waliyinta, shi kuma waliyin shi zai nemi mijin in ya ga ya cancanta. In fitan ya cancanta zai ce ta fitan, bai in fitan bai cancanta ba zai ce ta yi zauna, ba za ta ce ko ina ba, shikenan. Har sai an samu daidaito tukunna. Saboda ai bai ce ya sake ta ba, amma dai ana menene, ana teburin sulhu ne. In ya yiwu, in bai yiwu ba, kaga sai a samar da mafita wa juna. Amma duk mutumin da yake malamin tsubbu ne yana shirka, aka masa nasiha yake bari, to raba auren su ake yi. Dan baya halatta zama da mushriki. Duk malamin tsubbu mai buga kasa ba a zama tare da shi, mushriki ne shi, sai ya tuba ya bar wannan aikin. Wannan kenan. Saboda haka sai waliyai su raba auren su kawai. Wannan kenan. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wani bawan Allah ne. Irin akwai irin yana tare da irin mutanen anguwa, shi wani akwai yana irin ya ganka yana irin faɗe-faɗe akan mutane. To sai suka haɗu da shi, sai yake ce masa suna dai taɗi, sai shi ma yake irin suke taɗi yake faɗa masa irin yawan mafarkan da yake yi.
Na'am. Eh.
To sai yake ce masa shi dai kawai abin da ya lura a jikinsa kamar irin bare taɓa arziki ba, kuma duk abin da ya zo hannunsa ba zai zauna.
Wannan boka ne ai. Boka ne.
To dai masa taɗi dai watsar dai bai kula zancen ba.
Shine. Na'am.
To har sai yake taɗi wa matansa.
Na'am.
Sai yake ce kin ji abin da wani yake faɗa min. Sai duka dai suka shashantar da zancen, ba su sake bin ta kan abun ba.
Na'am.
To sai zama da kuma rayuwa yanzu yana ta fuskantar jarabawa, in hannu ya sa a cikin kasuwanci baya albarka. Ya faɗa wannan jarabawan. Ya sai da inda yake zaune ɗan uwa a taimaka a siya masa ya ƙara.
Na'am.
Haka dai jarabawa da yanzu har ya zama ma baya da muhallin ma da zai zauna, ya sayar da gidansa.
Na'am.
Jarabawa kuma kasuwan duk abin da zai taɓa baya albarka.
Na'am.
To shine sai matan shi kan bai ƙara tuna ma wannan magana ba, sai matan take tambayar sa anya ba wannan magana da ka faɗa ba ne ke bibiyar ka? Ba za ka tashi ka wani taimako da shi, wallahi bare ba abin da zai nema.
Abin da yake akwai shine mutum ya kalle ka kawai ya ce wai ba za ka yi arziki ba ko ba za ka yi abu, wannan bokanci ne. Saboda haka maganan boka ba a yarda da shi. Akwai mutane da yawa wanda suka shiga irin jarrabawa wanda shi wannan kike faɗa cewa ya shiga jarrabawa, ya sai da gidansa, ya yi wane ne, ya yi wane ne. Amma wani mutumi mai bokanci ya taɓa kallon sa ya ce masa kai ba za ka yi arziki ba, za ka dinga shiga matsalar rayuwa.
Kuma wai duk abin da ya taɓa hannu.
Akwai dakata ki ji, akwai mutane bila adadin a cikin rayuwa waɗanda suka shiga irin wannan rayuwar, wannan mutumin ba shi ya faɗa musu ba. Ko shi ne kaɗai a cikin rayuwa ka taɓa faɗa masa haka? So kenan duk wanda ya shiga damuwa wannan mutumin shi ya gaya masa? Wannan mutumin boka ne, mushriki ne, ba a yarda da maganganunsa. Jarrabawa na rayuwa kuma ko ya faɗa ko kar ya faɗa, abin da Allah ya rubuta maka shi zai same ka. Iyaka kawai ni shawari na gare shi, shi wannan wanda ya shiga cikin matsala da jarrabawa, ya maida al'amarinsa zuwa ga Allah, ya koma ya je ya binciki aikinsa me yake yi, shin yana sadaka, shin yana kiyaye dokokin Allah, yana kula da sallah, baya bid'a, baya bin malaman tsubbu, yana kyautata wa iyayensa, ya riƙe matansa, yana ciyar da gidansa yadda ya kamata. Mutane suna da matsala. Zaka ga mutum yana iya shegensa yadda ya so, sai Allah ya zo ya jarabce shi kuma sai ya zo yana tunanin wai an masa wani abu ne. A kai baka tuna ba mahaifiyarka baka riƙe ta yadda ya kamata, baka tuna ba matarka ba ciyar da gidan kake yi ba sai ran da ka ga dama. To ran da Allah ya jarabce ka kuma ka zo kana binciken wani abu? A'a, ka fara bincikan kanka, kanka da ka fara bincikawa. Ina fatan kun gane ai. Saboda haka sai ya koma ya je ya tuna me yayi wa Allah. Kin gane? In mutumin kirki ne bai yi wa Allah komi ba, to ya nemi Allah madaukakin sarki ya yafe masa, ya dinga sadaka, ya ci gaba da al'amuransa. Allah na kawo jarabawa. Ci gaba da istighfari. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Yawan istighfari yakan sa mutun ya zauna lafiya a rayuwarsa. An gane ai. Wannan kenan. Na'am. Aha. Akwai wani tambayan ko shikenan? So ina ga insha Allah ta'ala saboda lokaci ya ja.
Ga wata malama.
Na'am.
Kamar tawakkali da kake
Tawakkali.
Mutum ne kana zaune da kowa lafiya
Na'am.
sai nema
Eh. Sai a dinga neman ka da damuwoyi kai.
Nema kamar aure ya zo.
Eh. Na'am.
Sai kawai sai ka ga wai ka yi ciki.
Na'am, sai a koma ana faɗa wa mutum abin da shi bai yi ba. Idan mace, wannan yana faruwa ne idan masalan mutum ya kasance yana zaune a waje wanda yake akwai mahasada da yawa. Idan aka zo akwai mutanen da za a iya zuwa neman auren 'yar makwabci, shi yana da nashi 'yar ba a zo neman ta ba. Wannan 'yar makwabcin kuma ita ce mai tarbiyya, sai ya ba da ruwan bayani a kanta. Zai je gaban Allah yi bayani. So amma dai abin da ake so ga mace shine ta ji tsoron Allah, ta kiyaye mutuncinta. Na'am. Sai ya ce daga cikin gida ne magana ya fito. Wannan kuma hasada ne tsakanin mata gida mai yawa.
To abin yana damun
Sosai ma abu yana damun ki, la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. An zalunce ki, an ba da bayani mara kyau akan ki, kuma an ce daga cikin gida abin ya fito. Wannan ya gwada halaba mamaki ko kishiyar uwa ko wata yar uwa ta ba da wani mummunan labari akan ki, wanda hakan yasa aka juya fahimtar da ake miki, aka ɗauke ki a matsayin mutumiyar banza. To wajibi ne ki fito ki kare kanki, ki faɗi abin da an miki kaza kaza, ko ki faɗa wa mahaifinki ya ɗauki mataki. To amma ta yaya Allah zai wanke ki akan wayannan abun? Shine sai kin tsara mutuncinki. An gane? Ki tsara mutuncinki, ya zama kar ki bar wani abu da zai sa a dinga zargin ki. Duk namijin da zai zai neman ki ya zama mutumin kirki ne. Irin wayannan yara yara yan jagaliya, yara mutanen banza, in kina kula su, ko mutumiyar kirki ce ke, sai an zarge ki. Kin ji ɗaya? Yawa. Kuma ya zama kawayenki, ki duba su waye kawayenki. In kina kawance da mutanen kirki, da ba da shirin kirki a kanki. In ya zama da ke ba ki abin maza yan jagaliya, amma duk kawayenki na anguwa duk suna bin maza, me za a ɗauka? Ke ma sana'anki ne. Saboda haka zo ka samu mutum, eh to ni dai, ya ce a ni dai ban san wani abu akan ta ba, amma dai su wance da wance da wance wance da ta yi ciki gida kaza tare suke kawanta ne. Ai bai ce ke ba. To shine ai wa ta jawo ke. Saboda haka kin gani kenan, anil mar'i la tas'alhu as'al qarinahu. Ani mutum idan kana so ka tambaye shi, ka tambayi wa abokinsa. Shi yasa annabi ya ce ar-rajulu ko al-mar'u ala dini khalilihi, kowa yana kan addinin abokinsa ne. Falyanzur ahadukum man yukhalil, falyanzur ahadukum man yukhal, kowa ya duba waye abokinsa. Annabi ya ce la tasabu illa mu'minan, karki kuskure ki kawance sai da mu'mina. Ki zaba wa kanki kawaye na ƙwarai, in aka tashi neman auren ki sai a ba da shaida mai kyau a kanki. Kin gane ai? Amma in ya zama na kawayen anguwa mutanen banza ne, to wallahi wallahi in an ba da mummunan shaida kanki ma, ke kika saya da kuɗin ki. Ki zarge kawayen banza, ba ruwanki da su, su je su yi damuwanki ki naki. Da sai ki samu shaida mai kyau. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma muna nasiha mata su ji tsoron Allah. Akwai mata mahassada, wata ƴaƴan kishiyoyi da ake samu, an zo neman ƴar kishiya, ita ne za a yi aurenta, ita kuma tana buƙata a nemi wa yarta, kuma ba ta samu mashinshini ba, to sai bala'i. He ta ba da mummunan sako, ai wancan din ai ba ta da tarbiyya, ba ta iya ma abinci ba, ya zai je aure wanda ba ta iya abinci ba? Kuma ƙarya ne. Wala duk wannan na faruwa. Hasada, rashin tawakkali ga Allah. Allah ya bata mijin aure, kin san yaushe Allah zai kawo na naki yar? Ki sani ba. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Allah shi ya ce nanu qasamna bainahum ma'ishatan fil hayati dunya. Allah shi yake rabawa mana wannan a duniya yadda yaso. In Allah ya so sai aurar da kina da ya, ita ce babba, sai Allah ya aurar da kanwanta, ita bata samu mijin aure ba. Sai ki ce yanzu tunda ita babba ce, a fara shi mai auren ya zo ya nemi yar, ya nemi babban tukunna, in baya son ta ba. Saboda haka mata a ji tsoron Allah, a cire hasada da bakin hali a tsakani. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu, Allah ya daura mu akan daidai, Allah madaukakin sarki ya sa mu cikin mutanen da suke dogaro ga Allah, Allah kuma ya sa mu maida al'amarin mu zuwa ga Allah. Allahumma ya muqallibal qulub sabbir qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallibal qulub sabbir qulubana ala ta'atik. Insha Allah ta'ala nan za mu dakata. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ya muqallibal qulub sabbir qulubana ala dinik.
Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman wa izna min sharri nufusina wash shaitan wa waffiqna li ta'atika wa jannibna al-isyan waghfir lana wa liwalidina wal wildan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani lokaci kuma Allah.